Da tasbaha ta limamai a kan shi kuma ga rawani. Wannan shine abin da 'yan demokuraɗiyya suka yi wa ustazai. Fassara kalmar demokuraɗiyya hatta da politics da Turanci, wannan bai faru ba. Ka je ka duba dukkan cikin dictionaries, ba sa fassara demokuraɗiyya da cewa ma'anarta politics. Demokuraɗiyya wata kalma ce murakkaba, wato kalma ce wadda yake an tsuntsunto wasu kalmomi ne an haɗa ta. Don haka ko kaɗan ba ta da ma'ana ta siyasa ta kusa ko ta nesa, kuma ba su da alaƙa ko misƙala zarratin. Don haka ustazai, kun yi kuskure da kuke sukar siyasa. Ba a sukar siyasa a cikin ilimin da malaman Musulunci suke kira al-ahkamu sultaniya. Idan ka koyi fiƙihu, ka koyi usulul fiƙihi, ka koyi alƙawa'idul fiqhiyya, sai kuma sai su zo su fara karantar da kai wani ilimi mai suna al-ahkamu sultaniya. Al-imamu Mawardi ya rubuta littafi akan haka, sannan al-imamu Izzuddin ibn Abdussalam ya rubuta littafi shi ma akan haka, al-imamu Suyuti shi ma yana da littafi akan haka, al-ahkamu sultaniya. Ma'ana al-ahkamu sultaniya, hukunce-hukuncen da suka shafi sarauta, su ne abin da ake kira da siyasa in an so a jimillance su. To malamai a cikin wannan ilimin ba sa sukar kalmar siyasa kai tsaye. In ko za su soke ta, sai sun haɗa ta da wata kalma, ko dai su ce mata karyayyar siyasa. Saurari Abdullahi Gwandu, balaraban mutanen yamma, ga littafin shi a hannuna mai suna Diya'ul Hukami fi ma lahum wa alaihim min al ahkami. Ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi al-munfarid bil hukmi wat tadabburi, المستبد بالقضاء والتقدير، الذي شرع الأحكام للعباد وكلفهم بتنفيذها ليبعدهم عن الظلم والفساد، وأغناهم بالشرائع الإسلامية عن السياسة الكسروية. Kaji yadda malaman suke magana. Shehu Abdullahi ya ce godiya ta tabbata ga Allah, wanda Allah shi kadai ne yake da hukunci a hannu. Allah shi kadai ne wanda yake jujjuya al'amura, ya hukunta su, ya tsara su yadda ya so. Allah shi ne wanda ya shar'anta dokoki ga bayin shi, sannan ya kallafa musu su zartar da waɗannan dokoki, domin bin dokokin Allah shine zai nesanta su daga zalunci da barna. Sannan Allah ya wadatar da su ta hanyar ba su shari'o'i na Musulunci ba tare da sai sun yi aiki da siyasoshi karyayyu ba. Kaji yadda malamai suke magana. Wannan so mun taɓi ne. Za mu dawo cikin wannan littafi na Malam Abdullahi Gwandu. Kaɗai abin da nake so ka gane, malamai a cikin al'ahkamu sultaniya, a cikin ilimin da ya shafi mulki, su ne wanda za ka kira su political science a yanzu, ko management ko makamantan haka. Malamai ba sa kiran kalmar siyasa kai tsaye su soke ta, sai dai su kira ta da alkasrawiya, almakira, azzalima ko makamantan haka. Ma'ana karyayya, siyasar zalunci, siyasa ta 'yan danniya. To ita ce a harshen Bature in ka so sai ka kira ta da demokuraɗiyya. To yayin da 'yan demokuraɗiyya suka gano ma'anar demokuraɗiyya sharri ce, ba za ka taɓa jin sun zo sun ce mu 'yan demokuraɗiyya ba ne, saboda sun san mecece sharri ce, ba sa cewa su 'ya'yanta ne. Amma sun san siyasa alheri ce, don haka sai zo su ce su 'yan siyasa ne. To sai waɗannan ustazai, madadin su tashi su hari abin daga asalin shi su wargaza shi, sai suka koma suna maganganu waɗanda ba a samu malamai suna yin irinsu ba, suna suka dangane da siyasa. Idan ka ce mishi to ai Bani Isra'ila annabawansu ke musu siyasa, sai ce a ba irin wannan siyasar nake nufi ba. Sai a ce to ka gani, yanzu a nan an ce kanat Banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum bi siyasati shar'iyya. A kawai cewa kai kanat Banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, annabawansu su ne musu siyasa. Alfazazi cewa yayi wasasa bi zakal khalqa. Ashe kalmar kai tsayen an yi amfani da ita, mai ake nufi? Jagoranci nagari.
Ashe duk sanda kai kuma ka soki kalmar kai tsaye, to kai ma ka koma kana sukar jagoranci na gari kenan. Don haka kuskure ne, ustazai da kuke ainihin sukar kalmar siyasa, ku canza. Abin da muke so, ku tsaya ku natsu, ku fahimci ilimi, kuma ku bi tsari na ilimi. Amma ku yi haƙuri, a ƙarshen wannan darasi, wannan shine ƙasar na farko daga cikin kasusuwan nan. Za ka ji ƙasar na biyu insha Allahu, wanda a cikin shi za mu kawo daga cikin abin da ya kai ku zuwa ga irin wannan wautar, shine ƙarancin malamai ta ɓangaren bala'in da ya shafi musulunci. Ta ɓangaren bala'in da ya shafe ku ko kuma shine girman kai da tunanin cewa za ku iya ɗaukar ilimi ba ta hanyar gaban kaɗan daga malaman da suka samu ba. Za ku iya zuwa ku sai littafi a kasuwa ko a masallacin Juma'a, ku je ku karanta ku fahimta. Sakamakon haka sai waɗannan barna sai ainihin suka shigo muku. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Don haka jama'a, ba daidai ba ne a soki siyasa, amma demokuraɗiyya ita ainihin ake suka. Ta iya yiwa ka ce, to ai in na soki siyasa, ni abin da nake nufi shine kaza. A'a, ka yi kuskure, ka saba wa tsari na ilimi, ka saba wa tsari na hankali. Domin su idan sun yaudare ka, ya kamata kai ka yaudaru? Kana da ilimi, bai kamata ka yaudaru ba. Irin wannan yaudara ita ce ta faru ga ɗaliban ƙasar nan a shekarun baya da aka yi muguwar fassara ga kalma ainihin service. Wanda ya kammala digiri a Najeriya, sai a tura shi wani gari ya je ainihin ya yi aikin karantarwa ko aikin ofis. Wannan dama ce da za ta bashi sarari na ya je ya ga wata ƙasa, ya ga al'adarsu, ya ga mu'amala da su. Shugaban ƙasar da ya kawo wannan shine Yakubu Gowon. A cewar shi, ya kawo haka ne domin ya hau mulki ne bayan rigingimun da suka faru na kashe su Sardauna da abubuwa da juyin mulki da shi kuma yau Ironsi. To an zo an yi yaƙin basasa tsakanin kudanci da arewacin ƙasa, babu jituwa. Sai shi ya fahimci cewa ba a san juna ba ne. Don haka in ɗan arewa ya gama digiri, a kai shi kudu. In ɗan kudu ya gama digiri, a kai shi arewa. Idan mutumin Sokoto ya gama digiri, a kai shi Gombe. Ɗan Taraba in ya gama digiri, a kai shi Birnin Kebbi. Sai ya zama an je an ga al'adu da addinai da yadda zamantakewar juna take. An je an samo abokai, mai yiwa a samo mata, mai yiwa a samu aiki a can. Sai ce ya ainihin kawo wannan ne a cikin tsarin gudanarwa, sai aka kira shi service, wato gudanar da hidima, ƙaddamar da wani aiki ga ƙasa. To amma 'yan jarida, 'yan boko a waɗancan lokuta sai suka yi kuskuren fassara, da gangan ne ko da kuskure, sai kawai sai suka je sai suka ce bautar ƙasa. Cewar bautar ƙasa da aka yi, sai aka samu ɗalibai a lokacin mutahammisai, wato masu zafin kai, irin su Ibrahim Yakubu Zakzaky. Sai suka ce to tun da bautar ƙasa ce, su ko ba za su je bautar ƙasa ba, Allah za su je bautawa. Ina ma'anar digirin da ya da harshen Turanci akan harkar tattali ba? Sai ya tsaya ya dubi shin kalmar service me take ɗauka. Kalmar service lallai ne ta ɗauki ma'anar bauta? A tana ɗaukar bauta, tana ɗaukar hidima. To a nan da wacce ma'anar ta zo da aka ce service for the land, go and serve your land, hidima ga ƙasa, ba ka bauta wa ƙasa ba? Domin abubuwan da ake tura ka kayi ɗin, kamar yadda za mu zo mu bayyana a ƙarƙashin tsarin bin civil law, za ka tsaya ka gani ne, shin wannan abin ibada ce? Ma'ana an ɗauke ka ne daga Gombe, sai aka kai ka Tsafe a jihar Zamfara. Sai aka ce to za a horar da kai yadda za ka je ka karantar da yara shekara guda a makarantar sakandare. Sai ka je kana karantar da yara. Karantar da yara da kake economics ko English ko Islamic studies ko Arabic, wannan ya daidai da bautar Allah wanda yake ɗaukan ma'anar da ke cikin ibada? Bai daidai ba. To kaga zafin kai da hamasa wadda take ba abin da ya haifar da ita sai ɗan banzan jahilci da kuma ɗan.